Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 80. Ƙarfe 9 da wani abu suka shigo gidana, shi da Gimbiya da suka lifa da suka sha gayu. Gimbiya ce ta bani mamaki, cikin tafa ina jin ya kusa shiga wata na 8. Amma ita ya zaɓe ta taje, tunda ita yake so. Ni kuma banza a banza ba zan je ba. Ko da ganin yanayin dressing ɗin da ta yi, na san ta shirya mu tafiyar. Ta ci wani leshi, doguwar riga, ta ɗora ɗauri, ta zubo kitsanta ta baya da ta yi. Fuska ta sha kwalliya, har da jan baki, mayafi a saman kafaɗa, tana wani cin cingam, ita ga 'yar iska. Ban ji haushinta ba, ba kowa ya jawo min wannan renin ba sai yallaɓai, shi ya saka ni ko kallo bai ishe ni ba. Har da abinci na ga sun zo da shi, shi ma shadda ya saka mai kalar sararin samaniya, shi da suka lifa suka yi anko. Yallaɓai har da babbar riga, an ci uban gayu. Sai na fahimci ya fake da guzuma ne zai harbi karsana. Amma wannan tafiyar ba ta Jidda ba ne, ta ce shi da matarsa. Saboda mata ƙure na tana gani na ban shirya ba, sai da ta ce mu, "Madam, ya na ga baki shirya ba? Ko ba za ki je ba ne?" Ba zan je ba. Haba, min yawa. Ga ki, ki ma ai uwar Jidda ce. In kika raka ta kamar ni ce na raka ta, duk ɗaya ne. Yallaɓai na wajen na ya rufa musu magana shi da ita. Ni zai yi mu tozarci? Shi ya saka ko gaishe shi ban yi ba. Shi ma bai yi min magana ba, kamar dama can yana jin haushi na. Shi ya fita da kayan suka loda a boot, wasu ma sai da aka sanya su a baya. Bibi na ta murna. Yumna ganin haka sai ta fara kuka, na saka zani na goya ta, domin bana son ma ta fara yi min rigima. Ban yi fushi ba, haraba ne musu rakiya. Amarya an kame a gaban mota, yaran na baya. Jidda da bata shiga ba ta rungume ni, sai kuka. Ni ma har ta saka na hawaye, duk dauriya na sai da na yi kuka. Ki haƙuri Jidda, kin ji? Karatu ne zaki je, za mu riƙa magana ta waya, ba matsala. Umma, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Cikin dauriya na raba ta da jikina ina share mata hawaye ina mai faɗin, "Ki daina kuka, kin ji ko? Ki riƙe maganganun da nemi, kin ji ko? Ki kula da kanki, banda kula maza. Ban amince ba in dai ba magana ce ta karatu ba. Ki riƙe azkar da karatun Alƙur'ani. Domin daga Allah sai kanki kike da shi a can. Kuma magana zuwa gidan ya Hamza. Zaki je weekend bayan sati 3 4, ki je ki gansa ki huta, kin ji ko?" Sai ta sake rungume ni tana kuka. Ni ma na riƙe ta ina bubbuga bayanta alamun lallashi. Sai ga yallaɓai ya fito daga mota yana faɗin, "Ki sake ta dan Allah, bana so mu yi dare a hanya." Ko kallon shi ban yi ba, na sake ta na raka ta han mota. Bata shiga ba sai da ta sumbaci kuma tun Yumna da ta fara bacci. Tana faɗin za ta yi kewan mu. Mu ma za mu yi kewa ki Jidda, Allah ya baki sa'a. Na tura ta mota na rufe ina ɗaga mata hannu. Hawaye suka zubo min, sai kawai na juya na shige cikin gida. Ga bakin cikin wulakancin yallaɓai, ga kewar Jidda. Sun tafi amma yallaɓai bai yi min sallama ba. Haka na faɗa a raina da na ji fitan mota da rufe gate. Sai kawai na kifa kaina a saman dining na fashe da kuka. Ban san shigowarsa ba, sai kawai ji ne an dafa ni, a firgice na dago. Sai na ci karo da yallaɓai yana kallo na kawai. Sai na mai da kaina ƙasa ina ci gaba da tsiyayar ƙwalla. Sorry, ko za ki shirya mu tafi ne? Ko kallon shi ma ban yi ba saboda takaici. Ga Jidda can tana kuka ita ma, ke ma kina nan kina kuka. Shine dota ta ce ko kawai ki shirya mu tafi gaba ɗaya. Wani irin kallon da nema yallaɓai shi yasa da sauri ya ce, "Me kuma na yi?" Ya haƙuri. Kawai sai na ture hannunsa daga kafaɗata kafin na miƙe ina faɗin, "Ka gama magana, ka ce wata ta riga ni, saboda haka ku je kawai, Allah ya tsare." Ni fa wasa nake yi da wannan maganar. Yallaɓai ya rena min wayo, wai wasa yake yi. Ya kira ni ya ce na shirya? Ko da ya ga ban shirya ba bai damu ba, ko magana ma bai yi min ba. Sai yanzu da matar shi ta yi magana. Ƙoƙarin riƙe ni yake yi na fuske jikina na ban masa falon. Ban san lokacin da ya ƙara gaba ba. Ni ta tafasa ni kaɗai a gida, saboda da zarar na tuna wulaƙancin yallaɓai sai na ji ina tafasa ni kaɗai. Haka ne a gida daga ni sai Yumna, sai can da azahar sai ga Mubina da Musbahu. Shi yake faɗa min damun yallaɓai ya ce da anti Gimbiya za su tafi, ba da ni ba. Amma saboda munafunci ya zo yana ce min wai wasa yake yi min. Zuwansu ne ya saka ni ɗan saki. Mubina ce ta yi mana girki. Yallaɓai ya kira ni da kanshi, ya ce sun sauka suna ma cikin makarantar. Sai ni kira Khalisat na faɗa mata. Dama ta ce za su leƙa su ga wajen ita da ya Hamza. Mun yi waya da Jiddan ita ma. Can gab da la'asar da siya Hamza suka je. Ita take faɗa min yallaɓai da antin sun tafi gidan ƙaura anti. Ina jin hakan nace gidan wannan ne da yallaɓai ya yi magana ta ranar. Wani abu ya taso min daga ƙasan zuciyata, amma dai na daure. Daga baya da muka yi waya da Khalisat, take faɗa min sai da suka jira sai yallaɓai suka dawo. A bakinta nake jin sun yi dare. Nan za su kwana. Amma yara kawai za su ban musu, yallaɓai da amaryarsa hotel za su kama. Ni fa daman na faɗa. Ni na san da wata a ƙasa. Namiji? Ni yallaɓai zai yi ma haka? To ai shikenan. Shi gogon sai dare ya kira ni. Ina ga bayan sun gama nutsuwa a hotel ɗin da suka kama. Sannan ya kira ni yana daidaitacciyar magana. "Sadiya, mun yi dare, za mu tsaya mu kwana zuwa da safe.
Allah ya nuna mana goben lafiya. Na faɗa a yatsuni. Ni kuma shiru. Jin yayi shiru har ina jiyo magana Gimbiya, amma ban san abin da take faɗa ba. Ina shirin kashe wayan ne na ji yana faɗin, yara suna gidan ya Hamza. Anti Kalisa ta faɗa min. Na faɗa da gayya domin ya san na sani. Jin na ji labarin a inda suke ya saka bai ja maganar ba, yi min sallama. Saboda bariki har yana rage murya yana faɗin, na yi kewar Sadiyata. Ashar ne kawai a bakina, shi ya saka ni shiru, domin in magana zan zage shi ne, shi ya saka ni kamar ban ji shi ba. Ina Yuna ta, ai misa, ta yi bacci. Na faɗa a gaji. Ban bari ya sake magana ba, ni saurin cewa zan kwanta sai da safe. Ban jira cewa sa ba na kashe wayata, ina jin uban tsaki. Wayan na hannuna ina jin wani abu na taso min. Ina tuna mene mai yallaɓai da zai shirya min wulakanci haka. Shigowar sako daga wayata ya saka na duba, yallaɓai ne. Ki haƙuri mai Sadi, kin ji? I love you. Munafiki, na faɗa a fili kafin na dan kwafar da wayar. Bacci na rabi da rabi ne, da na farka sai takaicin yallaɓai ya taso min. Da safe ina ganin kiran shi na ɗagawa, sai can da muka yi waya da Jidda, ta ce sun taso ba su haɗu ba saboda yau ta fara attending ɗin lectures. Ni mata fatan alkhairi sannan muka yi sallama cike da kewa. Na san za su sauka a gidana, shi ya saka ko girki ban yi ba. Suka dawo ga yunwa ba abinci, sai fita yallaɓai ya siyo abinci. A yadda ya gani ina cika ina batsewa, ya san in yi min magana to zan fa fashe ne na fara masifa, shi ya saka bakinsa alaikum ya fita, ya je ya siyo, kuma hanni din ya siyo mana. Na karɓa kuma na ci. Sai dai mai tara matarsa da yaransa, ya mai da su gida. Da wuri ya dawo yana min yan murya da labarin Jidda. Kallo ni bai ishe ni ba ya gama. Ya ga ban tanka shi ba, sai ya koma ban haƙuri. Kin ga ta ce min za ta je, bai kyau tana ce mata a'a ba. Ni kuma ganin baki ce min za ki je ba, shi ya saka ban kawo da ke ba. Ki haƙuri, na san kina da kara kamar yadda kika ce ke da ita kun zama ɗaya. Ni kallon shi kawai nake yi, domin ni ba zan ɓata ma bakina akan shi ba, tunda na san duk yaudara ce ta maza. Da na ga zai dame ni sai na ce masa, ni ba haushi na ji ba. Amma da zai ƙyale da maganar nan da ya samu zaman lafiya, shi suka sai ya shiru da maganar. Ran da ba mu kwanan daɗi ba, sai washe garin ɗan saki muka shirya. Amma na daɗe ina kallon yallaɓai da wulaƙancin da ya min. Amma tun da ya ƙaryata kansa, sai na ƙyale shi, ban ƙara tayar da maganar ba. Na ɗauki girman na yi haƙuri na share. Jidda ana can an kwararar sati 3 a makaranta. Ko da yaushe ina kiranta na ji halin da take ciki. Yallaɓai ma ko da yaushe wannan satin ma ya shiga Kaduna, sai da ya biya ya ganta. Mu dai ta bi mana kewa. Ko da yaushe bibi zancen da kenan ya Jidda. Ni kaina ina kewarta da sanyin halinta. Gida ya rage daga ni sai baby sai Yumna. Cikin Gimbiya ya shiga watan haihuwar shi, a bakin yallaɓai na je, hankalin shi duk ba a kwance yake ba. Ni dai in yana magana ina yi masa fatan Allah ya sa ta sauka lafiya. Idai ɗin ta bai cika ba, domin ƙarshen watan ma ce min za ta haihu. Amma abu ta kai ba, ranar wata Laraba yana gidana da safe, ta kira shi ba ta da lafiya ya fita. Tun da ya fita bai dawo ba, kuma bai kira ni ba. Sai ni ce can na kira shi. A lokacin yake faɗa min suna asibiti haihuwa ce, amma har lokacin ba ta haihu ba. Aiki za a sake yi mata? A'a, sun ce a dakata a gani za ta iya haihuwa da kanta. Fatan sauka lafiya ne mata na kashe wayata. Da a baya ne tsaf zan shirya mu je. Ni kam aikin biya ta gama yi min hankali. Ban sa ko a raina zan iya zuwa ba. Har dare da yallaɓai ya dawo ba ta haihu ba, haka muka kwana da shi bai yi bacci ba. Ni dai bacci na na sha, to ina ruwa na? Ai ni na gama hana kaina zaman lafiya akan Gimbiya. Washe gari tun safe ya tafi asibitin, har yana jira na ko zan je na duba ta. Na ce je zan yi wa ko mu ni da waya mu je tare. Nan ko ba zuwa zan yi ba. Kuma ban kira kowa ba. Ba ta haihu ba sai bayan la'asar, kafin ya kira ni a status ɗin Anti Bahijja na gani, namiji Gimbiya ta sake haifa. Anti Bahijja ma a ƙasan hoton ta rubuta, mai far haihuwa ta sake wata farar kalma kuwa. Ni tagin ne Allah sanya alheri, domin ni bana bakin ciki. Sai daga bayan angon karnin ya kira ni ya faɗa min ta haihu da kanta, amma za su riƙe ta zuwa gobe, ta zubar da jini sosai. Ayya, Allah ya raya ya kuma bata lafiya. Ya amsa da amin amin. Kin fito ne? Sai dai magana na tana da ƙaryar da na yi masa. Da sauri na ce, ban fito ba. Na kira sa sun ce mu bari gobe da safe kawai. Bai ce komai bai ce Allah ya kai mu. Ni ban kira sa da ne ƙarya da su ba. Washe gari da safe da ya bar gidana, asibiti ya fara biyawa, sai ya iske Hauwa. Ni na sani, ba sai da Hauwa ta kira ni tana cewa, Sadiya, me kika faɗa mu Tafida? Mun haɗa a asibiti yana ce min ya na taho na baki, alhalin kin ce masa tare za mu zo. To sai kika ce masa me? Na kasa magana, to ni me zan ce? Na ce ji yatsa kafin na ce, kash, kin kwafsa mu. Nan na bata labarin abin da ya faru. Ni fa ban yi niyyar zuwa ba ne. Ki tura mata aniyar take zo ko saboda yallaɓan. To, bari dai mu gani.
Zan je ne barka, amma ba zuwan da na saba yi a da ba. Da muka waya da Hauwa, na yi niyyar na je, amma sai na kama ciwon ciki sai zawo. Zan fita ne ina zawo? Ni zama na a gida. Da daddare da yallaɓai ya dawo, sai da ya ce min Hauwa ta je asibiti yau. Eh, ni na ce ta tafi kawai. Ban jin daɗi, ciki na ke ciwo, sai kuma na fara gudawa. Sannu, ya bari ko sai mun je asibiti? Ya faɗa da kulawa. Sai ni ce yayi sauƙi. Ni bai nuna min komai ba, shi ya saka ni ma ban damu ba. Ban kuma samu zuwa ba sai washe gari da yamma bayan an sallamo Gimbiyar da safe. Munira na kira a waya, na biya gida na ɗauke ta. Sanda muka je na sun zo mota guda, suna ja da Anti Bahijja suna gidan, ana tashewa. Anti Bahijja da bata gani ta ƙyale, sai da ta ce mana, "Jiya ɗaya taku ta zo, ku sai yau ake ganin ku." Wai Hauwa ce ɗayan mu. Munira ce ta tsaya yi mata magana. Ni gaishe ta kawai ne na wuce ciki wajen Gimbiya. Mun gaisa da ƴan uwanta na Rano, sannan na ƙarasa gefen gado na zauna. Muka gaisa. Na ɗauki jaririn, saka Khalifa yana jariri. Ne masa addu'a na bata shi. Ba mu jima ba muka tafi. Daga nan na mai da Munira gida da motata, na koma gida. Ban faɗa ma kowa haihuwar Gimbiya ba hatta sai a aina. Jidda ta kira ni tana cewa abin sai ya kira ta yana murna, yana faɗa mata sun yi ƙani. Na ce ai fa. Ta ce har hotuna ya tura mata. To ba abin mamaki ba ne tunda fara haihuwa ce aka sake yi masa. Tunda na je barka ban ƙara komawa ba. Ga mamaki na ana jibi suna yallaɓai da zai fita. Sai ya ce min na shirya na je na dubo mai jego. Na je ai na duba ta. Na sani ya kamata ki sake komawa kafin suna. Kamar zan yi magana sai ban yi ba. Na ce to. Yana fita ko na ce ba inda zan je. Ranar yini ne bacci ma. Da ya dawo bai tambaye ni ba, amma ina san ya fara biyawa ta gidanta. Tunda babu Asma'u ta zo wacce ta zauna mata da haihuwa Anwar, shi ya saka yake kwana a gidana. Ni ce da kaina na faɗa masa ban je ba. Ban jin daɗi. Na ga ya kalle ni, amma ganin bai sauya fuska bai saka ban damu ba. Allah ya sauke. Na amsa masa da amin amin. Kuma kowa shegari ban je ba, ni zama na a gida. Munira dai da Hauwa sun leƙa aikin suna. Ni dai sun kira ni na ce musu ba inda zan je. Ranar suna ni niyyar leƙawa shi ma ba da safe ba. Daman na cire mata atamfa ɗaya da pampas. Sai ma yakan yara cikin sauran na Yumna. Na saka a leda na ce in na leƙa goben zan kai mata. A daren da yallaɓai ya dawo yake faɗa min sunan yaro Muhammad. Na ce Allah ya raya mana Muhammad cikin addinin Islama. Ya ce amin amin. Tare ma kwana cikin farin ciki. Da wuri ya fita saboda ya ce akwai mutanen da ke jiransa a can ofis. Amma ya sha wankan shi ya ci gayu cikin shadda dark blue. Amma ba mai babbar riga ba. Sai ya fito a angon karninsa ina zo da ya saka kafin ya fita. Bayan na dawo raka shi, ne mai Yumna wanka. Na goya ta na fara ayyuka. Baby daman ita ta fara fita kafin yallaɓai. Jiya da daddare na ji ta fara faɗin yau sunan Anti Gimbiya ba za ta je makaranta ba. Tun kafin yallaɓai ya ji labari ya ɗaure mata ƙugu, na ja mata kunne. Shi ya saka yau da safe ba ta rigima ba za ta je ba. Shara ne sannan ne mopping ɗin gidan. Duk yayi ƙura kwana biyu ban yi ba. Dama Jidda ce ta sangarta ni, yanzu kuma tana makaranta. Baby kuma ga makaranta, ranar weekend kuma tana tafis. In ma ta dawo wanke wanke kawai ya isa ta fara tura baki, tana faɗin ita duk ta gaji. Shi ya saka ba ma dogara da ita ba. Domin na fahimci ko a zaman baya baby ta fi na lalaci. Har Allah ban yi niyyar zuwa sunan da wuri ba. Wajen 11 na safe sai ga waya Hauwa tana faɗa min na shirya. Na ce mata ni fa ba yanzu zan je ba, sai an jima. Dan Allah ki shirya mu tawo gidanki mu wuce. Ke dawa? Na faɗa ina tura baki kamar tana gani na. Ni da Munira mana. Mutanen rana ma suna kan hanya. Yanzu muka gama waya da ashan mu. Cikin mamaki na ce, ikon Allah, su ma sun taho ne? Eh, tare da 'yan gidan su Gimbiyan ne. Hajiya su ta aika wa mama, shine ta ce ashe ta shirya ta bi su. Ni dai sun takura min bani da yadda zan yi, sai na ce bari na shirya. Mun gama wayar da ita kenan, Marwa ta kira ni. Ashe har da ita a masu tahowa suna. Kuma a can gidan sunan za su sauka. Jin haka ya saka sai na ce bari na shirya kawai mu wuce tare da su Munira. Ni da mun 'yan gidanmu ban faɗa ma kowa ba. Ma wuce kawai ta sani. Kuma na san ba a bakina ta ji ba. Ta yi min magana ashe Gimbiya ta haihu. Ta ce eh, ta yi fatan alkhairi ba ta zo ba kuma. Domin gaba ɗaya alaƙarsa da Anti Bahijja ya ja baya. Ni yadda mama Un take faɗa min, amaryar Alhaji Mustapha yanzu ita dangin shi suka riƙe, ita da Hajiya Zainab. Ina jin har Anti Bahijja ta yi ma Ma'u butulci. Na san ta sare za ta aikata, tunda ita daman ba ta da alƙibla. Kafin na shiga wanka na kira Hauwa a waya. Na ce na canja shawara su biyo min, sai na ɗauke su a mota ta mu tafi tare. Sai ta ce min to. Sai da na yi wanka na shirya cikin wani leshi na sabo ne. Yana daga cikin kayan da na samu na sunan Yumna. Ɗinkin bubu doguwar riga. Leshin mai kalan maroon ne, sai na yi amfani da mayafi kalan shi. Takalmi ma da jaka ina da maroon, da su ne amfani. Yumna kuma na yi mata gayu cikin kaya 'yan kanti jajaye. Hatta takalmin kafata da safa ja ne. Haka hulan da ke kanta, na gyara mata gashin kanta.
Ta biyo ni a suman kai, amma Yallaɓai baya bari a yi mata kitso. So ɗaya mamun da ta zo yi mana kitso ni da baby, da ɗan ce ta yi mata kalaba. Aka sanya mata band, kitson yayi kyau, amma ta yi ta kuka saboda bata saba ba. A daren Yallaɓai da ya dawo ya gani, ya ce sai na kwance mata, wai an ci zalin yarinya dan an ga bata magana. Tun ballantana da take ta kuka. Shi a tafau zafin kan ne ya saka ta kuka. Tun kuma daga ranar ya ce ba za a sake mata kitso ba, sai ta girma an yaye ko sai kanta yayi ƙwari. Sanin halin Yallaɓai da naci, wani lokacin in har aka sake kuma ya gani, ni ce zan sha magana. Sai kawai ni ƙyale ta, ban ƙara yi mata ba. Amma kowa ya ganta sai ya ce ga ta da gashi amma ba a yi mata kitso. Sai ni ce babanta ne baya so. Daga ƙarshe ma sai na siya mata huduna ƙananan size kamar nata. Nake saka mata in za mu fita. Yau ma kalan jami maroon na saka mata. Na rufe mata kanta da shi. Sannan na je ɗakin su baby na ɗauko mata kaya a cikin durowarta. Shidda na ɗauko mata doguwar riga da ƙaramin mayafi. A wani tsaya ina ta jira. Sai wajen azahar ta shigo gidana. Shi ya saka sai da muka tsaya a gida muka yi sallah sannan muka fito. Na rufe gida na tuƙa mu a motata. Sai da muka tsaya akan hanya na sha mai, da safe Yallaɓai ya saka min 5K, ya ce na saka mai a mota. Wani lokacin ma Adnan zai turo ya ɗau mota ya je ya saka min. Wata rana ma da kanshi zai tura ya je ya ciko min da tanki na ya kawo min. In ba lokaci kuma sai kawai ya bani kuɗin, amma ba koyaushe ba. Wani lokacin ina sakawa da kuɗi na. Ai ya gama yi min mai wuyar tunda ya siya min mota. Na man da zan yi zirga-zirga na a cikin gari ba zai gagare ni ba. A gidan mun kafin layi ya zo kanmu, na kira wayar Salisu, na sanar da shi in ya ɗauko bebi daga makaranta, gidan maman su Khalifa zai kawo ta. Sai ya ce min to. A bakin shi nake jin ashe su Khalifa ba su je makaranta yau ba. Hauwa nake faɗa mawa, ta yi dariya kafin ta ce, to dama ai ba za su je ba. Suna fa ake yi, sunan ma na gidansu. Ban ce komai ba, illa Yuna da nake kallo wacce take hannunsa tana wasa da yaron Hauwa. Ita har ta yaye shi ma yana neman shekara 3 ne ma. Munira na tana shi ya saka na kalli Hauwa kafin na ce, wai kina ganin zuwan Hadiza ba zai hana Munira zuwa gidan sunan nan ba kuwa? Na faɗa ina kallon Hauwa. Domin na kira wayar Munira da niyyar na ce mata mu haɗu a gidana, sai mu wuce gaba ɗaya. Sai ce min tai mu tafi kawai, an wata Hadiza ta zo. Dama mun yi taɗin da ita, ta ce min ta zo garin, da yake a garin Mina take aure. A yau ɗin ne ta kai ma Muniran ziyara. To wa ya sani, ina jin kamar fa Hadizan nan gidan Muniran za ta kwana. Hauwa ta amsa min daidai lokacin layi na zuwa kanmu. Sai ban ba ta amsa ba sai da ni magana da mai zuba man, na faɗa masa na adadin da zai zuba min. Ina da kuɗi a jakata, sai na bashi. Sai da muka bar gidan man muka ɗau hanyar Sharaɗa, sannan na kalli Hauwa kafin na ce, wataƙila nan za ta kwana, ƙila su zo tare in ta yi niyya ba? Ai fa, ta bakin ki in ta yi ra'ayi za ta jawo su taho tare. Muna tafi muna hira ni da Hauwa har gidan Gimbiya. A waje ne fakin ɗin motata, tun daga na wasu nan duk a wajen. Har da na Anta Bahijja na gani. Daman ai na san tana gidan tun safe. Gimbiya ce fa, ballantana tana dukan ƙirjin cewa an sake musu fara haihuwa. Mun shiga gidan ina ɗauke da Yumna da jakata da kiɗin motata. Sai Hauwa ita ma riƙe da goyonta. Ita ta ɗauko ledan kayan bebi da saƙon Gimbiya, tunda ita bata ɗauko jaka ba. Gida fa cike da baƙi, ashe har anko sun yi ba mu sani ba. Ba wanda ya nuna mana. Ni da Hauwa muka kalli juna, amma ba mu yi magana ba. Marwa ce da Ashe suke tare. Mu shi sa ma muka saki fuska, sun sauka tun ɗazu. Ashe har tana yi min tsiya. Anti Sadiya, sunan naku har anko kuka fitar amma ba labari. Ni ma yadda kika gan shi haka na gan shi. Na faɗa ina dariya. Da yake tana da barkwanci ne ita Aisha, Ashe Sabuwa suke kiranta. Lokacin sunan Yumna bata da lafiya ne shi ya saka bata zo ba. Karɓar Yumna ta yi, ta fara ƙoƙarin yi mata kuka. Da sauri ta ce, ke ƙane yake nima uwarki ce. Ni da Hauwa muna ta dariya. Mun gaisa da Marwa. Na ɗauki Afra ina faɗin ta yi min girma a ido sosai ba kamar ganin ƙarshe da na yi mata ba. Umma ta kusa watanni 6 fa, sai na buɗe baki ina faɗin. Lokaci ba wuya. Allah ya sa mu dace. Ta amsa da amin tana dariya. Bibi ta tambaya, na ce tana makaranta. Amma in sun dawo nan za a kawo ta. Na ma taho mata da kayan da za ta sauya. Su Jidda ana can makaranta ko? Wallahi tana can, yau ma dai ba mu waya ba. Allah ya ba da sa'a. Duk suna falon ne tare da sauran dangin Gimbiya na Rano. Ban ware su ba, na bi su muka gaisa cikin sakewa. Sa'an ta Bahijja da Naja ana ta kai da kawo. Su leshi ne a jikinsu iri ɗaya, ina tunanin anko suka yi. Barka da aiki, Anti Bahijja. An yi suna lafiya? Na faɗa lokacin da na zo wucewa. Wai guwa tai sai ta nuna kamar yanzu ta gani, alhalin ni na san tun shigowar ta gani. Har ido ma mun haɗa da ita. Sadiya ce? Sai yanzu zaki zo mana suna? Ina murmushi na tashi na isa wajenta ina faɗin. To.
To ga ku Anti Bahijja, ai ba sai mun yi sammako ba. Kuma kin ga dai na tsaya na shirya angon ƙarni a gida ne kafin na fito. Gaskiya ne, ina Yuna? Tana hannun Marwa, na ba ta amsa. Sai ta ce na shiga cikin mana. Ta wiga bata gama nira ba, sai Hauwa, tunda har sun gaisa. Ina ɗaya ‘'yar tawagar naki? Sai da ne dariya kafin na ce, ta yi baƙuwa ƙanwarta ta zo, ƙila an jima ta leƙo. Sai ta wani jinjina kai kafin ta ce, kina dariya, ƙarya ne, ba ‘'yan tawagan ki ba ne? Duk wanda ya ce miki kule sai sun ce masa cas. Ni dai ina ta dariya ban yi magana ba. Na tuna can kwanaki Mubina ta taɓa faɗa min. Anti Mubina ta ce wai tsoro na su Hauwa suke ji. Sai abin da na ce shi suke yi. Shi suka duk inda nake suna bi na a baya. Ni kuma na san haushi suke ji saboda suna tare da ni. Sai na jujjuya ina neman Mubina, ban ganta ba. Wataƙila bata zo ba ne. Anti Bahijja ta ce na shiga ciki, Gimbiyan na ciki tare da ƙawayenta. Na kama hanyar bedroom ɗin da Gimbiya ke ciki, muka haɗu da Naja. Ta gaishe ni na amsa, ina tambayar ta ya hidima, ta ce sun gode Allah. Daga nan na shiga ɗakin Gimbiya da ke cike da ƙawayenta da ƙannanta har da yayyanta. Da fara'ata na shiga, aka gaggaisa. Nan na ga autar su Gimbiya Maryama da ke aure a can Lagos. Bata cika zuwa ba, na dai ji labarinta amma ban taɓa ganin ta ba sai yau. Sai na fara yi mata magana, amma sai na ga tana amsa min a fusge. Ban mu ta kanta ba na isa gefen.